Bauta. Wannan da haka kenan a nan ana iya cewa a taquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu abin da za ku faɗa kenan ga gaskiya da ta zo muku. Me suka ce? Asihirun haza, cewa suka yi masa wai nan kuma asihirun haza ya zama cikin maganganu su. Sai su ce asihirun haza, a to yanzu wannan sihiri ne ka zo da shi. Wala yakun sahibu, ai ba sihiri ba su da wani za ku kawo ba wanda suka fi ga iya barewa a wajen tsafi. To wai wannan cikin zancen su saboda haka magana biyu, ko cikin maganar Musa ya ta yi ko cikin maganar su, ko wani ba Allah za ki yi na.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Wannan aya Allah sai ce musu, sai suka ce masa, wato Allah yana ba mu labari, qalu, sai mutanen Fir'aun suka faɗa, Fir'aun da shi da jama'arsa sai suka ce, ajitana, yanzu ka zo mana ne, ko ba kun zo mana ne, ka zo mana ne zan fitana dan ka zama ka juyar da mu, ka waiwaitar da mu, ka sa mun waiwaya, amma wajen da alaihi aba'an, a bisa abin da muka samu iyayenmu a kansa, wata kuna da kuma kibiya fil ardi, ya zama akwai girma da ɗaukaka da ƙasaita da tabbata gare ku kadai ku biyu, fil ardi, a ban ƙasa, wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, kuma mu ba za mu yi imani da ku ba, in ji abin da Fir'auna shi da jama'a suka faɗa. To a nan akwai maganganu da aka yi. Sun yi magana akan wata kuna kuma kibiya fil ardi. Shi ko wani lokaci idan mutum yana so ya yi gaskiya, akwai wasu abubuwa da yake yi amfani da su wajen ƙoƙarin ya kauce wa gaskiya. Daga cikinsu akwai abu da Larabawa suke da istihza, tunziri, a tunzura mutum da wani abu, a gaya mar magana wani wacce babu ta a tunaninsa. Shi ne dalilin kan zaɓi an ce a mahaukaci ne, ko a ce boka ne, ko a ce mawaƙi ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce in huwa illa rajulun bihi jinna fa tarabbasu bihi hatta hin. Ku ba shi ɗan lokaci gani, zuwa wani lokaci zai zare ya rubuci jeji ya daina wannan kira, saboda haukan za ta yi kafi a kansa. Shi ne Allah ya kira mana a kuma tafakkaru ma bi sahibihim min jinna, aw lam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna wa ma sahibuhum bi majnun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, walakin ma anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun. Wannan ma akwai wannan ba boka ba ne, ba kuma mahaukaci ba. Saboda haka a nan cikin abin da suke so su tunzura Annabi Musa da shi, sai suka ce wata kuna da kuma kibriya'u fil ardi, ya zama kuna da girma da kasaita a ban kasa. Su a tunaninsu wannan girman wani abu ne wanda za a ce wai bari a yi musu, a yi gogayya da su a kansa. Saboda haka bari su kare kare zama suna da girma, gani suke yi Musa girma yake so. Saboda haka idan mutane suka zo suka ce gani abin da ake gani, idan ana so a raba ka da abu da ke hannunka, babu yadda za a yi a raba ka abu da ke hannunka sai an tabbatar maka abu da ke hannunka ka ba shi ko ba shi. Amma da an dakatar da wannan yanzu, tukuna sai mun gama karatu, mun gama karatu, an tashi sai a ci gaba da abubuwan da za a ci. Yau da shi abin da ake magana da ƙoƙarin girma, ta kuma da kuma kibiya ku da abu. Ya zama kuna da girma da ƙasaita a wannan tsakanin ko mutanen Annabi Nuhu alaihi salam cikin abin da suka gaya masa, fa qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum. Mutanen da suka kafirta daga wajen sai suka ce wannan ba wani ba ne sai mutum ɗan adam irin mutum irin, amma yuridu an yatafaddala alaykum, yana so ya samu fifici ne a kan. Saboda haka dai ake yi abin da za a iya yi a samu fifici da mutum, ka ce masa abin da ya zo da shi ba shi da kyau, abin da yake kai ba gaskiya ba ne, sai ka.
Iya ba, bai sani ba, sai ya biyo wajenka, don haka dole kenan kai zai bi. To shi ne wannan yuridu an yafruta alaihim. Nan kuma su ne su ma yadda suka ce wa takuna lahum kibriya fil ardi. Akwai wata riwaya, wata kira a shafiya ta ce wa yakuna lahum kibriya fil ardi, amma sauran qur'ani ba ke su ce wa takuna, wata shafiya kira wa takuna lahum kibriya fil ardi wa ma nahnu lakum bimu'minin. Yace amma kuma mu ba za mu kasance mun yi imani da ku ba, dan haka abin da ku zo da shi ba zai yi ba. Suna nan dai za su zo da maganar a kawo masu sihiri na.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Na shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana yake cewa wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Sai Fir'auna ya ce to ina so ku jama'a ta ku zo mun bi kulli sahirin da dukkanin mai sihiri, alim kuma masani, wanda ya kware ya iya wannan sihiri, saboda mun samu wani wanda ya kware da sihiri a kawo waɗanda suka yi shi kwarewa, in suka zo da yawa ciki ba a sa wanda ya fi shi ba, ko kuma ko ba komai a yi masa taron dangi, dan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, dan sarkin ƙarfi ba ƙarfi ba ne sosai. Shi ne kawai aka ce aka wata to a zo a yi wannan abu. Shi ne aka Ubangiji dama ya ba da wani wata suka ce an yi wa ahu wa arsil fil madaini hashirin ya suka fi sahirin alim, ko arsihi wa aqahu wa arsil madaini hashirin ya suka fi kulli saharin alim. Duk wannan ana magana ne akan sihiri. Wannan wa qala fir'aun fi kulli sahirin alim haka mafi yawan suka karanta, amma da al-Kisa'i da Hamzatu Zayyat su sun karanta shi da sahari a nan ne. Shi ne inda a Shafi'i a cikin suratul Araf yake cewa alayya ala qasu wa fi sahirin biha wa Yunus saharin shafa wa tasalsala. Abin da yake nufi a wajen ya ce wa fi sahirin biha, a cikin sahirin inda Allah Ubangiji ya faɗa a can cikin suratul Araf ita ce biha, wa Yunusa da wacce Allah ya faɗa a cikin suratul Yunus, wa qala bi hawli bi kulli sahirin alim wa Yunus saharin, an karanta shi da saharin shafa suwaye ba shiru wa binnafi shirun lil Kisa'i wa Hamzati. Ne da Kisa'i da Hamzatu su ne suke da shiru, shi ne sai shafa wa tasalsala. Saboda haka da Kisa'i da Hamzatu a cikin Qur'an sab'a sun karanta wannan aya wa qala fir'aunu tuni bi kulli saharin alim, ba bi kulli sahirin alim. Yayin da sauran qur'an guda biyar ɗin dukkan su sun karanta shi da bi kulli sahirin alim,